Dokar hana yin fina-finan ta'addanci, Afakallahu ya biyo layin hauka, in ji Falalu A. Ɗorayi. Fitaccen jarumi, mashiryin fina-finai kuma mai ba da umarni wato Falalu A. Ɗorayi, ya yi fatali da dokar nan da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta lanƙaya wa Kannywood ta haramta shirya fina-finai kan ayyukan ta'addanci irin su garkuwa da mutane, shaye-shaye, ƙwacen wayoyi da sauransu.
Kun san ba za na bari ba.
Idan kun tuna, shugaban hukumar Alhaji Ismail Na'Abba Afakallah ya bayyana wa mujallar Fim a ranar Talata da ta gabata cewa gwamnati ta ɗauki wannan mataki ne domin kare mutunci da al'adar mutanen Kano.
Asar ba duka mata ku doka.
Falalu, wanda yana ɗaya daga cikin masu shirya fim da ake ganin wannan dokar za ta shafa, ya faɗa wa mujallar Fim cewa kwata-kwata Afakallahu bai yi aiki da hankali ba kafin ya yi wannan dokar.
Ganga na yi kaɗawa duka.
Mutumin nan yana tafiya ne kawai yana ta hauma-hauma, in ji Falalu.
‘Yan mata samu guri malam yaya.
A hirar musamman da ya yi da mujallar Fim kan sabuwar dokar ta Afakallahu, Falalu ya ce, abin tambaya a nan shi ne, da me ya dogara da zai ɗauki wannan mataki? Duba da cewar komai in za a yi, ana fara tattara masu ruwa da tsaki kan lamarin ne a yi magana da su, cewa ga wani abu da gwamnati za ta yi a matsayinku na wanda muke tare da ku, na cewa fina-finai da ake yi ko a juya akalarsu, a gyara, a ɗan daina saboda abin ya fara ta'azzara. Amma kai tsaye ka ce za ka yanke hukunci a matsayinka na gwamnati, ya zama kamar mulkin soja kenan ko?
Da gani kwa a tabbata kin yora.
Ba wata doka da ta ce ba za a nuna fim na shaye-shaye ba, ba za a haska fim na abin nan ba. Ai har yanzu ana yin fim ɗin Amurka, kuma har gobe suna yin fim kan masu tada ƙayar baya.
‘Yan mata har ma jama'a su gani.
Fim ɗin 11 ga Satumba da aka yi na kai musu hari a kan Pentagon da waye-waye, har gobe suna yin fim a kai, da yadda suka tsara abin, da yadda suka je suka kai musu harin, har gobe ana yi. Cewar Falalu.
Na ce samu guri malam yaya.
Kuma har gobe suna yin fim ɗin 'yan tada ƙayar baya da suke son kai wa Amurka hari. To amma abin da ake nunawa ƙarshen waɗannan mutane bai yi kyau ba.
‘Yan mata samu guri malam yaya.
Falalu ya ce, yau na yi tunanin abin da zai faɗa kenan akan cewa duk fim ɗin da za a yi akan ɓata gari, idan a ƙarshen fim ɗin ba a nuna wani abu da ya same shi ba akan abubuwan da yake aikatawa, to ba za a karɓi wannan fim ɗin ba. Wannan layi kenan na hankali ba wai na hauka ba.
Ku fito a gani ‘yan mata.
Akwai wani abu da mutane ba su gane ba. Gwamnati tana ɗaukar mutane ne ta ba su muƙamai saboda kawai mutum ne yake kallon ya je wani wuri sai ya manta da dokokin da suka kafa shi, sai ya fara aiki da hankalinsa kawai. Kuma mafi yawan hankalin da suke amfani da shi ba masu hankali ba ne, saboda ba zai yiwu mutanen da suka doshi wajen miliyan 60 da suke fim, kama daga Kaduna, Kano, Abuja da sauran jihohin Najeriya, ka zauna kawai a cikin ɗaki a Kano wai ka ce kai ka kafa doka. In ka yi wa 'yan Kano wannan tarnaƙin, sauran garuruwa ya za a yi da su? Na ɗauka ana bin abu cikin maslaha ne da hankali.
Ya samu gata ke ɗaya ce ƙwal a ruhi.
Daraktan ya ce, kamata ya yi shugaban hukumar ya zauna da masu ruwa da tsaki a cikin wannan masana'antar, ya fara bayyana musu ƙudurinsa na cewa ana so a dakatar da wannan ɗabi'a ta nuna shaye-shaye da kidnapping da sauransu a fina-finai. A ɓullo al'amarin tare, ba wai a yanke hukunci kai tsaye ba. Falalu A. Ɗorayi ya ce, abin da ya dace Afakallahu ya yi shi ne, ya zauna da su, ya gaya musu cewa ana yin fina-finai na 'yan tada ƙayar baya kwanan nan, waɗanda suke yin mugun abu, ana ta nuna su, abin nan baya yi wa mutane daɗi, mutane suna ta magana. To muna da shawara a kanku, ku masu shirya fina-finai, ya kamata ku rage yin fina-finan, ku koma na kaza da kaza.
Kin ji irin so amma zan da shi.
Ɗorayi ya ce, wannan shi ne ya nuna hankali, amma ba wai kawai ka ɗebi ɗan wake a cikin ɗaki, kawai ka zauna ka yanke hukunci ka ce wai doka ce. Wannan yana buƙatar a duba kansu gaskiya.
Ni naki yana neman.